FEMA ta ce babu wanda ya mutu bayan rushewar gini a Abuja. Haɗakar jami'an tsaro a Chadi sun hallaka 'yan ta'adda 70 a yankin tafkin Chadi. Tsohon mijin Diezani ya kai ƙara don haramta mata amfani da sunansa. MDD ta ce fiye da mutum 50,000 sun tsere daga Sinja a Sudan. 'Yan bindiga sun kashe malamin jami'a a Katsina tare da sace 'ya'yansa. Gwammai sun mutu a turmutsutsin taron addini a Indiya. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar Ronaldo ya fashe da kuka yayin wasan Portugal a gasar nahiyar Turai.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labarai da rahotannin Fara'a TV. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma jin cikakken shirin tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Abuja, babban birnin Najeriya, ta tabbatar da cewa ba a samu asarar rai ba bayan rugujewar da wani gini mai hawa huɗu ya yi ranar Litinin da daddare a Garki. A cewar mai riƙon muƙamin shugabar hukumar Florence Wenejim, ginin da haɗarin ya shafa ana yi masa gyare-gyare ne. Shaidu sun ce galibin ma'aikatan da ke aiki a wajen sun tashi lokacin da lamarin ya faru. Jami'an hukumar ba da agajin gaggawa sun zargi ɗan kwangilar da ke aiki a ginin saboda yin burus da umarnin da hukumomi suka bashi na ya dakatar da aiki kan ginin. A cewar hukumar, an kuɓutar da mutum uku da suka samu rauni kuma tuni aka sallame su daga asibiti. Sojojin da ke aiki da rundunar ko-ta-kwana ta ƙasa da ƙasa ƙarƙashin atisayen Operation Lake Sanity 2 sun hallaka 'yan ta'addar Boko Haram da na ISWAP 70 yayin wani samame a yankin tafkin Chadi. Babban hafsan sojan ƙasar ne ya sanar da hakan, inda ya ce wannan farmaki ne na kwamandojin rundunar kai ɗaukin gaggawa ta Rapid Intervention Force da aiki da haɗakar dakarun ko-ta-kwana na ƙasa da ƙasa suka kai, inda suka samu nasarar tarwatsa sansanin 'yan ta'addan guda biyar. A cewarsa, a yayin samamen dakarun sun kuma lalata wasu ababen hawa takwas da sinki-sinkin na albarusai tare da wasu ababen fashewa a arewa maso gabashin, wato a arewa maso gabashin garin Malam Fatori. Ya ƙara da cewa rundunar a shirye take ko yaushe wajen ganin ta rage ayyukan ta'addanci tare da dawo da zaman lafiya a yankin na tafkin Chadi. A watan Afrilun da ya gabata ne dakarun rundunar ta haɗin gwiwa suka kaddamar da atisayen Operation Lake Sanity 2, wanda ya yi sanadin miƙa wuyan 'yan ta'adda da dama tare da kama wasu daga cikinsu, baya ga tarwatsa sansanoninsu da kuma lalata makamansu. A nan kuma tsohon babban hafsan sojin ruwa na Najeriya, Rear Admiral Allison, ya kai ƙara gaban kotu domin hana tsohuwar mai ɗakin sa Diezani Alison Madueke yin amfani da sunansa. Madueke ya buƙaci kotu ta baiwa tsohuwar ministar man fetur ɗin umarnin ta koma yin amfani da sunan mahaifinta a gama kasancewar aurensu ya mutu. Ya kuma wallafa a jaridun Najeriya da waɗanda ke Birtaniya Inda yake neman tsohuwar matar tasa ta daina amfani da sunansa. A takardar ƙorafin, Madueke ya ce ci gaba da amfani da sunansa haɗari ne ta fuskar shari'a da kuma sha'anin kuɗi, musamman yadda take fuskantar shari'a kan aikata laifi a Najeriya da Burtaniya. Madueke ya ƙara da cewa tsohuwar matar tasa na kunyatar da shi ganin yadda take ci gaba da bayyana kanta a matsayin mai ɗakinsa duk da cewa sun rabu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da mutum 50,000 ne suka tsere daga birnin Sinja a ƙasar Sudan. Birnin na ƙarƙashin ikon sojoji, sai dai a baya-bayan nan ya faɗa hannun dakarun RSF. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mayaƙa har da dakarun RSF sun kai hari tare da wawushe gidaje da kuma shaguna har ma da gine-ginen gwamnati a birnin, wanda nisan shi ya wuce kilomita 300 daga Khartoum, babban birnin Sudan. Tun bayan da yaƙi ya ɓarke a watan Afrilun bara, fiye da mutum miliyan 8 ne suka ɗaiɗaita. Hukumomin agaji na gargaɗin jama'a na iya faɗawa cikin matsalar yunwa. To a nan kuma rahotanni daga jihar Katsina a arewacin Najeriya sun ce 'yan bindiga sun kashe wani malamin jami'ar tarayya ta Dutsin Ma. Rahotannin sun ce lamarin ya faru ne a ranar Talata da tsakar dare da misalin ƙarfe 1:30, inda 'yan bindigar suka afka gidan Dr. Tiri Gyaran da ke Yarima Kwatas a ƙaramar hukumar Dutsin Ma. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Katsina, Abubakar Sadiq, ya tabbatar wa kafar watsa labarai ta Channels a Najeriya da kisan malamin. Waɗanda suka shaida lamarin sun bayyana cewa 'yan bindigar sun afka gidan malamin jami'ar da makamai daban-daban, inda suka yi ta harbi domin tsorata mazauna rukunin gidajen. Sun kuma bayyana cewa ɓarayin sun sace yara biyu na Dr. Gyan a lokacin da suka kai harin. Kashe malamin na zuwa ne mako guda bayan kashe mataimakin shugaban Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, Farfesa Yusuf Sa'idu, wanda aka kashe shi a lokacin da yake hanyar sata zuwa Kaduna daga Sokoto. Hukumomi a Indiya sun ce aƙalla mutum 27 sun mutu, galibinsu mata, sakamakon turmutsutsun da ya faru a wurin taron ibada a arewacin ƙasar. Lamarin ya faru ne a taron addinin Hindu na Satsang a gundumar Hathras da ke jihar Uttar Pradesh, kamar yadda wani babban jami'in ɗan sanda ya shaida. Cikin mutanen da lamarin ya rutsa da su sun har da mata 23 da yara uku, in ji shi, inda ya ƙara da cewa ba a kai ga tantance mutanen ba. Zuwa yanzu babu wani ƙarin haske kan abin da ya haifar da turmutsutsin. Wani bidiyo da kamfanin dillancin labarai na PTI ya fitar ya nuna yadda ake kai mutanen da suka ji rauni a asibiti domin kula da lafiyarsu. To a fagen wasanni kuma, Portugal ta samu nasarar kaiwa matakin kwata final a gasar cin kofin nahiyar Turai, duk da cewa sai da aka kai ga ƙarin lokaci da kuma bugun finaliti. An dai tashi wasa Portugal na da ci 3, Slovenia na da 0. Cristiano Ronaldo na cikin waɗanda suka zura ƙwallo a matakin na bugun finaliti, duk da cewa ya ɓarar a lokacin da ake wasa a cikin ƙarin lokaci. Har yanzu dai Ronaldo bai zura ko da ƙwallo ɗaya ba a gasar. To duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin na labarai da rahotannin Fara'a TV. Sai ku kasance da mu wani lokacin domin jin wani cikakken shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen kawo muku labaran, musamman jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kwana lafiya.